Algaibu TV. Ɗan uwa, gera zama da kyau domin kallon wannan bidiyon daga farkonsa har zuwa ƙarshe. Idan wannan kuma shine farkon zuwanka, fara danna mana subscribing gami da alaman ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kowane lokaci.
Lallai abun da aka yi a birnin Sokoto, sai dai mu ce Sokotawa na Shehu a gaishe ku, sannan kuma a jinjina muku. Duk da an ɗauki doka a hannu, shi lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne babban laifi. Ɗaukan doka a hannu kuma ƙaramin laifi ne. Yawwa, a bari ba a ɗauki dokan ba, babban laifi ne shi kuma. To ɗaukan doka da aka yi a hannu, wannan an girmama janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Doka ce ta addinin Musulunci, ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, hatta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idan wani ya zage shi, hukuncin kisa ne a kansa. Annabi Isa shine Yesu, shine wanda Kiristoci suke kiransa da suna Yesu ko Jesus. To shi kansa idan aka zage shi addinin Musulunci, a kashe mutum. Wannan shine ƙa'ida. Da ma sauran annabawa gaba ɗaya. To wannan mai suna Deborah ta tafka babban kuskure, ta tafka babban kuskure. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da suke faruwa a groups na WhatsApp. Ya kamata mutanenmu gaskiya tsakani da Allah mu dawo mu ga kanmu gaskiya. Wallahi, wallahi wasu abubuwan mu muke jawowa. Maganar gaskiya kenan. Wannan Deborah ta taɓa janibin Manzon Allah. Na ji voice ɗin, ba zan iya maimaita shi ba don babu daɗin ji, babu daɗin ji. A nan shari'a bai mata uzuri ba, dole a aiwatar da hukunci a kanta. Shi kuma wanda ya posting a cikin group ɗin, tunda dai group ne na 'yan makaranta, abun da ya shafi, kamar da Deborah ta faɗa, abun da ya shafi thesis, exam question akan abun da ya shafi karatun da suke yi, su waɗanda suke classmate. To, tunda dai haka ake yi a wannan group ɗin, tana da ƙa'ida da dokoki, to me ya ɗauko abun da ya shafi lamarin addini aka sa a cikin group ɗin? Wannan tambayan da ya kamata mu wa kanmu kenan. Tsakani da Allah, akwai mutane da yawa daga cikin mutanenmu waɗanda suke wasu abubuwa marasa kyau a cikin group na WhatsApp da ma makamancin haka. Za ka ga mutum ya turo da wani abu sai ya ce maka, idan ka san girman Annabi, ka san darajan Annabi, idan kai masu cikakken masoyin Annabi ne, ka tura wa mutane uku ko mutum bakwai wannan abun ɗin. Kenan kana nufin in mutum bai tura ba, shi bai san darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi bai zama cikakken masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har matuka idan bai tura wannan abun da ka turo ba ko abun da kika turo ba. To wannan kuskure ne. Ba hadisi bane, ba Qur'ani bane, ba umarnin Allah bane cewa mutum ya tura ma wasu. Ba umarnin Manzon Allah bane, ba umarnin sahabbai bane, ba umarnin kulafa'u bane. Amma sai ga mutum ko mace ta ɗauko abu ta ɗaura a, me ake cewa, a group, sai ta ce wai a'a, in dai kana son Manzon Allah ka tura. Kai wani ma ya rantse wai idan baka tura ba, nan da yamma abu zai faru da kai. To ire-iren waɗannan abubuwa, musamman group tana haɗa mutane da yawa. Akwai waɗanda ba musulmai ba a group, akwai kuma waɗanda musulmai ne a group. Akwai kuma rule and regulation, dokokin group. Idan mutum ya sa ka a group, ka bi shi private, ka tambaye shi wannan group ɗin menene manufofin group ɗin, sannan kuma menene dokokin group ɗin, don kara ka tafka kuskure. Wasu ma tallace-tallacen wasu abubuwa na gift da ake bayarwa, wasu abubuwa na siyasa, irin misali muƙaddara irin in kai bitin ka tura ko kai abu kai applying za a baka, irin na su Osinbajo ko Bola Tinubu da makamanci haka, in kai applying za a baka 300,000 ko 30,000. To ga ire-iren waɗannan ƙarerayin sai a ringa tura su a cikin group. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Wani sai ya ringa turo maka links, wasu stickers, Sai a ringa turawa a cikin group. To ire-iren waɗannan abubuwan dole su kawo matsala a tsakanin abokanaye da suke cikin group. Zai kawo matsala. To wannan ya zamanto darasi. Shi kuma wanda ya tura abun da ya tura a cikin group ɗin, tun da dai group ɗin tana da dokoki, group ne na student, to ku neme shi. Ya kamata shi za a ladabtar, shi za a ladabtar. A nemi me ya tura, sannan kuma a ɗauki mataki a kansa shi ma. Wannan magana ita ce ƙa'ida. Sannan kuma abu na biyu ko kuma in ce abu na uku, a gaskiya tsakani da Allah, tsakani da Allah, masu zagi, masu zagi a mai da hankali. Addinin Musulunci bai koyar da mu zagi ba, musamman kamar shi ɓangaren abin da shafi sarkin musulmi. Akwai waɗanda ya kamata su cancanci su masa magana. Akwai waɗanda ya kamata su masa magana. Babba idan ya hango abu kuma ya yi magana, to ya kamata a masa uzuri. Amma zagi, ta tsinuwa, ai ta tsine masa, ai ta zaginsa, wani ma ya ce ba musulmi ba ne shi, kaza kaza kaza. To wasu masu zaginsa ma za ka ajiye mutum ko fardu aininsa bai sani ba, yadda zai warware ma alwala ko sarki ko kuma ruwan da za a yi alwala shi bai sani ba, amma yana zagin sarkin musulmi kaza kaza da sauransu. Da Allah ya magana ne bisa hujja, sai a saurari, a bar masu ilimi, malamai su yi masa bayani ko kuma su zauna da shi. To lallai abun da aka yi gaskiya, shari'ar musulunci abun da ta faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cancanci kisa, kuma gara da aka kashe ta. Domin wannan babu jiran uzuri, shari'ar musulunci babu zancen maganan jiran uzuri a wannan ɓangare ne. Domin misali a Najeriya ana wasa da hankalin mutane ɓangaren shari'a. Domin manya masu abun nan, me ake cewa, masu iko, shugabanni masu iko a hannu, duk wani abun da ya danganci ɓangaren shari'a ana wasa da shi. In aka ɗauka aka kai kotu ko kuma aka ɗauka manya, daga nan sai a bi wasu hanyoyi na ƙulumboto a zo a wasar da abun, kaga mutum ya fita yana harkarsa kamar da. Amma idan ana kamawa a shari'a, kotu tana aiwatar da hukunci, doka ta yi hukunci akan mutum a aiwatar masa wanda mata nawa suke kashe mazajensu? Mata nawa? Waɗanda suka kashe mazajensu dai a Najeriya su nawa? Amma shiru ka ji babu wata wanda aka mata hukunci. Mu kuma shari'a musu ta nuna mana cewa idan mutum ya kashe, a kashe sa. Mata na suka burma mazajen su wuƙa. Yanzu ga wannan mala, wannan Abdul Malik Tanko ɗin nan, har yau ana wasa da shari'a sa. Yanzu gashi ya dawo yake cewa ya ɗauki lauya, an bashi lauyoyi, duk da tsarin doka za a ba mutum lauya, amma har ya dawo yake cewa shi bai kashe Hanifa ba. Bai kashe Hanifa ba. Kuma duk duniya an ji lokacin DCP wannan Kiyawa ko mutumin Kano nan, lokacin da yake tambayansa, Abba Kiyawa ne kuma yake da suna, yake ta bidiyon ɗin kowa ya gani, yace eh, shi ya kashe ta. Shinkafar ɓera ya sa mata ya kashe ta. Da bakinsa ya faɗa. To menene kuma ake jira a kansa? Kun ga ana ta yawo da hankalin mutane akan shari'ansa. Ana ta yawo da hankalin mutane akan shari'ar da ake masa a Kano. A ƙarshe za a waye gari ku ji an sake shi. An sake shi ko ba lallai ya sake zama Kano ba, sai dai wata jihar daban. In ku ya shigo Kano, kun ga dole ne matasa ko kuma za su ɗauki mataki a kan, za su farar masa, ba za su bar shi ba. To laifin suwa? Laifin hukumomi masu waɗanda suke da doka a hannu. Sannan yau ku hukumomi masu iko, sarakuna da sauransu, ba kwa yin hukunci ko kuma ba kwa ɗaukan doka ko kuma ba kwa abin da shari'a ta nuna a yi, ba kwa yi. Dole jahili ya dawo ya ɗauki doka a hannu. Matasan da suka kashe Deborah, muƙaddara a cikin kashi 100, kashi 70 duk jahilai ne su. Ba su san ma ƙa'idar shari'ar musulunci da za a kashe mutumin da taɓa manzon Allah ba. Ba su sani ba, muƙaddara ba su sani ba. A shari'ar musulunci dai haramun ne a ƙona gawan mutum, haramun ne a azabta gawan mutum. Allah shine mai ikon azabta gawa. Mu kawai abun da a shari'a ta koyar mana, idan mutum ya mutu a kai sa makwanci, a je a binne shi. Ko da kafiri ne, gawarsa wannan ɗabi'ansa ai ransa ya riga fita, rai ne ake abun nan. Rai kan ya riga fita ya koma wajen Allah. Ransa ya riga koma hannun Allah tunda ya riga an kashe shi. Kuma wannan gawa ɗin, gangan jikin nasa ba shine abun ƙi ba ai. Ba shine abun ƙi ba. Gangan jikinsa ba shine abun ƙi ba. Gangan jikinsa sifa shi, halitta shi irin tamu. Ɗan adam ne. Abu ne wanda Allah ya riga girmama shi, ya ɗaukaka shi. Sannan kuma Allah ya ce idan ransa ya fita ga inda za ku kai shi ku binne shi. To, ƙona wannan ma abu ne wanda yake lalata abun da ya shafi ɗumamar yanayi. So, Allah ya riga nuna mana yadda ake yi a binne mutum. In mutum ya mutu, ba wai a ƙona gawarsa ba, ba wai a azabta ga. To ai idan za a kama mutum ko ɗan ta'adda ne ko makamancin haka a ƙona gawarsa, to mun ɗauki haƙƙin Ubangiji, mun shiga hurumin Allah, mun ɗaura a kanmu. Domin Ƙur'ani bai yi wannan umarnin ba, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi umarnin ba. Kar garin gera mu ringa tafka kuskure, muna shiga masifa da bala'i. To wannan ɓangaren, don Allah malamai da kuma ƴan uwa na matasa, mu ringa wayarwa matasan mu kai, muna nuna musu abin da shari'ar musulunci ta koyar mana, domin kar mu garin gera mu ƙara jawowa kanmu fushin Ubangiji. To wannan ɓangaren ya kamata a lura da shi sosai, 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 domin kwanaki na ga wani bidiyo da yara ƙanana. Hakan fa kamar ana busar wa yara zuciya ne, ana koya musu wani abu na ta'addanci ne. Yara ƙanana na gani a Zamfara, na ga bidiyon aka turo mana. Ina ga har yanzu ina da bidiyon akan wayata. Inda aka kama wani ɗan ta'adda a Gusau nake gani ne ko ina ne, aka yanka shi. Da bayan sun yanka shi, sun kashe, su sassare shi gawan, sannan suna ta dukan gawan, suna ta harbin gawan da duwatsu. To me gawan ya riga, rai ne dama yake da shi, ran ya riga fita, shi kuma wannan gangan jikin menene ta yi? Su ma ƴan ta'adda masu wulakanta gangan jikin ɗan adam, me gangan jikin ta muku? Da dama rai kuke so, kun riga kun yanka kun ɗauki rai, to me ya rage? Azabtar da gawa haƙƙi ne na Allah. Allah shi yake da iko, idan aka kai shi kabari shi yake da iko kan mutum ya ɗauki mutum ya kai shi wuta. Shi yake da wannan iko, haƙƙin Ubangiji ne. To bai kamata ana shiga haƙƙin Allah ba. Tsakani da Allah, mu dawo mu ga kanmu gaskiya, mu dawo mu ga kanmu gaskiya. Malamai, wannan haƙƙinku ne, haƙƙinku ne. Da yawa a cikin malamai na ga waɗanda suka yaba wa matasan da suka yi wannan aika-aika na aika Deborah lahira, sun yaba musu sosai. Ni ma idan ina wurin abun da zan iya yi kenan a kanta, ko da za a yi abun da zan iya mata kenan. Amma gawan ɗan adam, a'a, abun suturtawa ne, ba abun wulakantawa ba ne. Dama rai ne, ran ya riga ya fita. Ya taɓa abun da zai zare masa rai, ma'ana ya taɓa fiyayyen halitta ko ya taɓa wani ba annabin Allah ko ya taɓa manzon Allah sallama, hukuncinsa a kashe sa. Ya kashe rai, hukuncinsa a kashe sa. To me ya rage? Tunda dai ya riga ya mutu. Abun da ya rage, gawan sannan sai a ɗauka a je a suturta ta. A je a suturta gawan, a kai ta makomarta. Sauran abun da ya rage, shiga wuta ko azaba da sauransu ko dukan gawa. Ai muna ji ai hadisai da yawa sun zo yadda mala'iku suke zabga mutum guduma a cikin kabarinsa. Ko? Suke zabga mutum guduma a cikin kabarinsa, suke dukan mutum. Mala'iku masu azaba, masu hura wuta da makamancin haka. To, ko kuma kun zo kun ɗauki aikin da Allah bai ɗaura muku ba. Allah riga ɗaura wasu bayinsa, su ne masu yin wannan aiki, ku kuka ɗauki aikin, kuka ce bari ku sa ta a makomarta. Bari ku ɗauki hukunci da hannunku, kuna azabta gawan, kuna dukan gawa, kuna abun nan. A tarihin sahabbai ko annabawa, shin kun taɓa jin sahabbai sun azabta gawan wani? Kun taɓa jin annabawa sun azabta gawan wani ko sun ƙona gawar wani? Ta ya kamata don Allah mu dawo matasan sunna, mu dawo kan sunnar koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu dawo kan sunnar koyarwar addinin musulunci. Wannan shine abin da zai taimake mu gaba ɗayan mu, domin ɗaukan wasu haƙoƙin da ba Allah bai ɗaura mana ba, gaskiya tsakani da Allah babban kuskure ne, babban kuskure ne. To wannan abun haƙƙi ne na malamai su dawo su yi gera a kai, su dawo suna ilmantar da mutane masu irin wannan tunanin, a dawo ana nuna musu abun da ya kamata. Yau, a dawo ana nuna musu abun da ya kamata, domin ɗaukan doka a nan kuskure ne. Sannan bayani na gaba wanda nake so in yi, wato musamman akan shugabanni. Ɗazu na faɗi haka, amma zan ƙara maimaitawa. Idan aka kawo mutumin da ya laifi, ya kamata a hukunta shi, duniya duk ta gani cewa an hukunta wannan mutumin, domin zukatan al'umma ya yi sanyi, a manta da abu. Wani gobe ba zai sake aikata wannan abun ba. Duk da yanzu ƙona mutanen da ake yanzu, aka ƙona ta aka tura a social media, aka ɗaura tayoyi da makamancinsu, da waɗanda aka wa Sokoto ana turawa social media, ita ma tana don yaɗa ɓarna. Ya fi wanda suka yi ɓarnan ɓarna. Tsakani da Allah. Yanzu ka ga wani bidiyo misali ana kashe mutane, ana yayyanka su. Ka zo ka ɗauka kana turawa. Da na taɓa irin wannan abun, daga baya da na zo na yi wani mafarki. Na yi wani mafarki. Wallahi na kwana ban yi bacci ba, kuka nake yi. Irin wato tura abubuwa ɗin nan, in na gani ni ma zan ɗauka in tura ma wasu. Daga nan ban sake yi ba. Daga nan ban sake yi ba. To saboda haka tura ire-iren waɗannan abubuwan, malamai suna gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutumin da ya ɓarna, kai kuma ka zo ka ɗauki ɓarnar ka yaɗa, to ka fi shi kuskure, ka fi shi wato masifa. Yanzu misali wannan yarinyar da ita Deborah, abin da ta faɗa ɗin nan, Sai mutum ya ɗauki voice ɗin ya tura ma wani ko ya tura wa al'umma su ji abun da aka faɗa kan manzon Allah, ko kuma ya mayar da bakinsa, ya buɗe bakinsa shi ai annabi kaza ne, to shi ma cancanci a kashe shi. Ina jin wasu malamai sai da suke danganta manzon Allah kuma ko kuma suke maimaita abun da Malam Abdul Jabbar ya faɗa, suke maimaita abun a bakinsu. Na ga bidiyon wanda Sheikh Bello ya abu, kai malami ne, dattijo ne gaskiya, kuma abu ne wanda shari'ar musulunci bata yarda da shi ba. Yau Abdul Jabbar ya riga ya barna, ana nan kuma ana bibiyar shari'arsa, duk da har yanzu ba a ƙare shari'ar ba. Amma waƙiyar da ta faru a Sokoto da ka tashi wai wasu ma, wani ma a Kano ya ce wa annabi kaza kaza ɗan kaza, annabi kaza kaza ɗan kaza. To kaga wani bai ji ba, a bakin ka ya ji. Imam Malik ya ce menene ai amma hukunci, a maka hukunci. Mai wannan Alƙali Iyad shi ma ya kawo a cikin littafinsa a Shafa, mutumin da ya ɗauko labarin abin da aka faɗa manzon Allah, aka faɗa akan manzon Allah ko akan sahabi manzon Allah, kai baka ji abin da wancan din ya faɗa ba, sai ka ji wani ya kawo maka ce ta wani, ka ji abin da wani ya faɗa kuwa? Ka ji abin da wani ya faɗa kuwa? Me ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai wani ga abin da ya faɗa akan manzon Allah. To kai da ka kawo labarin, amma hukunci. Haka shari'ar musulunci ta faɗa. To irin wannan abubuwan ya kamata gaskiya malamai a koya, mu dawo ana karantar da matasa akan abin yadda sunna take, ana nuna matasa yadda shari'ar musulunci take, domin wallahi gudun faɗawa cikin masifa. Duk abubuwan da suke faruwa fa, wallahi weakness of ourselves. Duk abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan mu muke jawo wa kanmu, mu muke jawo wa kanmu. Mu ga dawo mu ga kanmu gaskiya, mu dawo mu ga kanmu gaskiya. Group ne aka yi shi don 'yan makaranta. Me yasa ka ɗauko abun sha'anin addini kaza ka sa a ciki? Kuma wannan group ɗin akwai musulmi, akwai kuma waɗanda ba musulmi ba. To me yasa ka ɗauko abun da na addinin ka ka zo ka sa a cikin group ɗin? Kana ga hakan ba za ka taɓa wasu ba? Yanzu akwai wasu group da muke ciki na siyasa da yawa. A cikin group ɗin babu zancen magana kala batun maganan addini, don kar ka taɓa addinin ka taɓa na wani. Muƙaddara mu musulmai ne zalla a cikin group. Idan group ɗin, muƙaddara wannan group ɗin abin da ya shafi kasuwanci ne, to straight forward mu ringa harkan kasuwancin mu kai a ciki. Wannan group ɗin abin da ya shafi addini ne, to kar ka kawo mana labarin kasuwanci a ciki ko labarin siyasa a ciki, mu yi abin da koyarwan addini zalla a ciki. Wannan group ɗin abin da ya shafi wato labaru, abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu da makamancin haka, shawarwari da makamancin su. To yadda za mu yi mu taimaki kanmu, abin da yadda za mu yi mu kawo kanmu wato ci gaba, to sai mu tsaya akan abin da ya shafi wannan group ɗin kawai muna aiki akai. Amma ka zo ka shigo da wani abu wanda baya kan rule and regulation na wannan tsarin ɗin ba, wallahi kuskure ne. To mutanenmu muna da irin wannan wautan sosai sosai. Mu dawo mu ga kanmu gaskiya. Kai ma mai sauraro na ka san haka, ni ma na san haka, kowa ya san haka, kowa ya san haka. Mutanenmu muna da irin wannan kurakuren. To mu dawo mu gera don Allah, don Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu dawo mu gera, wallahi mu dawo mu gera, mu dawo mu gera. Allah kuma ya taimake mu. Sannan kuma abin da ya shafi human rights da suke ake cewa kaza kaza a kwatarwa da Deborah yancinta, waɗanda ake kashewa a Sokoto, waɗanda ake kashewa a Sokoto, ake yanka su, ake ƙona su, 'yan ta'adda suke yanka ƙananan yara, mata da makamancin haka, su ba su da yanci ne? Su ba za a kwatar musu da yancin su ba ne? Ko kuma ku human rights ko kuma gwamnati ba ta san inda 'yan ta'addan suke ba? Me yasa su ba za a kwatar musu da yancin su ba? Me yasa sai wanda ta taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam? To darajar Annabi dai ya fi na gwamnati. Shari'ar musulunci ta fi constitution. Darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi darajar kowanne sarki, kowanne shugaba. Ka san haka, na san haka, kai ma shugaba ka san haka. To sabida haka waɗanda ake kashewa, waɗanda ba su san komai ba, su ma suna da ‘yanci. Human right a fito su ma a kwatar musu da ‘yancinsu. Kar a daina sa lamarin siyasa ko kuma wato sana'anta tunanin mutane ko kuma sana'anta wani abun da aka shigo da shi domin saboda wani interest ɗinku. To saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan, tsakani da Allah, a mai da hankali a kansu, a mai da hankali a kansu, musamman wa ati kulla zai haƙƙin, kowanne haƙƙi a bashi haƙƙinsa, wa ati kulla zai haƙƙin haƙƙahu. Wallahi a mai da hankali sosai. Matasanmu, a daina ture-turen abubuwa a group WhatsApp. Wannan ya zamanto izina, wannan ya zamanto izina. In ba mu manta ba, ga Rahama Sadau aiko me ta yi?
Kwanaki, me ta yi kwanaki? Ba ta yi wani posting ne ba? A ƙarƙashin posting ɗinta sai wani ya zo ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Wa ya jawo? Ita ta jawo. Ita ta jawo. To shi ma wannan da ya yi posting ko kuma ya yi comment a cikin group ɗin nan, shi ya jawo Deborah ta taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata shi ma a neme sa a masa shar, a nuna wa duniya ga wanda ya abun ɗin. Wannan abun da ya kamata a yi kenan. Kuma a tunanina da zatona, ina ga wannan ɓangaren shine sarkin musulmi yake nufi. Ba wai na faɗi hakan ko in goya masa ba ko wani abun, a'a, a'a, babu ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi min sarkin musulmi, ya fi min uban sarkin musulmi, ya fi min iyayen sarkin musulmi, ya fi min kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi min kowa a duniya, ya fi min uwata da ubana, ya fi min ran da yake cikin jikina. Kuma duk wanda taɓa annabi ina supporting a kawar da shi. Kowaye shi, in dai ya taɓa manzon Allah, a kawar da shi a doron ƙasa. Wannan ita ce adalci na shari'ar musulunci. Wannan ita ce adalci. Amma azabta gawa haƙƙi ne na Ubangiji. Azabta gawa haƙƙi ne na Allah. Dama muradin mu ya kashe, to a raba shi da ransa. Gangan jiki kuma, gangan jiki kuma wannan abu ne na mutuntawa, abu ne wanda za a suturce shi. Azabtar da gawan da guduman da za a gawan, wannan haƙƙi ne na Allah. Allah ya ajiye wasu bayinsa wanda za su yi wannan hukunci, su ne mala'iku. Amma ba mu ƴan adam ba, mu ne masu azabta gawa ba. Azabta gawa ba naka ba ne, ba naka ba ne. To saboda haka in mutum ya taɓa manzon Allah sallama, wani irin kisa ya kamata a masa? In an masa kisa, ya za a yi da gawansa? To wannan duk wani matashin sunna ya tambayi malaminsa da limaminsa a masallaci, malam, mutumin da ya taɓa manzon Allah, wani irin kisa ya kamata a masa? Sannan idan aka kashe shi, ina ya kamata a kai gawarsa? Wannan kenan. Ko za a bar gawan a cikin gari ta ruɓe? Ba za a bar ta a cikin gari ta ruɓe ba. Ko kuma idan aka ƙona a nan za a bar ta? To saboda haka wannan duk wani matashin sunna ya tambaye malaminsa ko limaminsa ya ba shi amsa. Kuma abin da ya kamata malamai su dawo su koya wa mutane, ‘yan ta'adda masu ta'addanci jahilai ne, masu ɗaukan hukunci a hannu jahilai ne. To saboda haka laifin kuma na suwaye? Dole jahilai su dawo suna ɗaukan doka a hannu saboda laifin shugabanni ne. Duk abin da aka kama aka shiga wani yayi abu kaza na laifi, a yi doka ta yi aiki a kansa, shugabanni ko kuma masu hukumomi ba sa aiwatar da hukuncinsu a kan mutum. To dole kamar an bawa jahilai ƙofa ne. Wannan yayi, an ɗauka an kai shi, ba a ga an masa komai ba, an sau shi. Wannan yayi, waccan ta yi, wancan yayi, waccan ta yi. To ba jahilai sai su dawo suna ɗaukan doka a hannu ba? To Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan al'amarin, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkacin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullah. Sannan kuma a ƙarshe ku mana addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kawo muku ƙayatattun abubuwan da za ku amfana.